Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar Hisba ta nesanta kanta daga gayyatar ƙungiyar WISE da aka gano tana cusa ra'ayin auren jinsi da dangoginsa a Kano. Har ila yau za ku ji matasan jihar Kano sun fara baranta kansu da duk wani yunkuri na marawa auren jinsi da dangoginsa baya a ƙasar. Hakan kuma za ku ji a yammacin Asabar ne ta wuce matasa, musamman masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano, suka gano wata ƙungiyar ta WISE ƙoƙarin yada alakar auren jinsi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Hukumar Hisba ta nesanta kanta da gayyatar ƙungiyar WISE da aka gano tana cusa ra'ayin auren jinsi da dangoginta a Kano. Shugaban hukumar Hisba Aminu Ibrahim Daurawa ne ya yi jawabi bayan gano jami'inta Idris Ahmed Gama cikin ƙungiyar. A bidiyon da shugaban ya wallafa a shafinsa na Facebook ya ce ba da yawun jami'in ya halarci taron ba. Hukumar Hisba ta bayyana cewa za a hukunta jami'inta da ya yi amfani da sunanta a taron ƙungiyar WISE da ke yada akidar auren jinsi. Shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne ya bayar da tabbacin, inda ya ce lokacin da jami'in ya halarci taron hukumar bata san an yi ba. Ya kara da cewa babban laifi ne jami'inta ya je taro da sunanta ba tare da sanin mahukuntan Hisba ba. Jami'in hukumar Hisba da aka gani a bidiyon ƙungiyar yada akidar auren jinsi da dangoginsa Idris Ahmed Gama ya ce bai san abin da LGBTQ ke nufi ba a lokacin. Ya shaidawa manema labarai cewa ƙungiyar ta gayyace shi taro ne Sabon Gari shekarun baya, inda aka shaida masa cewa taro ne na kare hakkin ɗan adam.
To, suna?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Ahmed Gama.
To Malam Idris, kai mana bayanin wannan bidiyo da yake yawo da kuma wanda ka alakanta kanka da hukumar Hisba generally, muna so kai mana bayani akan shi.
Na'am, abin da ya faru, wata ƙungiya ce ta gayyace ni a wani workshop. Gayyatan da aka yi mun, ni aka gayyata, ba Hisba aka gayyata ba, kuma takarda aka kawo ba, ta WhatsApp aka gayyace ni. Sai na je wannan workshop ɗin, kwana 2 ma muka yi. Kuma gaskiya fi sabilillahi wannan gayyatan an daɗe, ba tun yanzu aka yi.
An kai wata nawa?
Ya fi wata nawa. Na ji tun last 2 years ko 3 da haka.
Ina aka gayyace ka?
A Sabon Gari ne.
A nan Kano ne?
A nan Kano, yes.
Ci gaba.
To, abin da ya faru, an gayyace mu wannan ƙungiyar, kamar yadda na sani kuma da yadda na san al'amuransu, mafi yawanci empowerment ɗin mata shi suka yi, kuma a kan haka suka gayyace mu. To wata gaba ce aka zo akan human rights, shine aka yi wannan bayanin LGBT mene, but I don't, ni ban san me ake nufi actually da LGBTQ a lokacin. Wannan interview ake mun ne bayan abin nan workshop ɗin, cewar me za ka ce game da an zo ne akan gaba cewar
Alhamdulillah, kamar yadda kuka saurara daga shi wannan Idris wanda yake ɓangaren kula da lafiya ko ɓangaren clinic na Hisba, ga shi ya yi bayani cewa shi aka gayyata akan karan kansa, amma kuma da ya je ya bayyana kansa a matsayin ɗan Hisba, wanda wannan shi ne ya fi damunmu. Saboda haka wannan laifi ne babba hukumar Hisba, ka je wani taro naka na ƙashin kanka kuma ka yi amfani da sunan Hisba a gurin. Akwai dokokinmu na Hisba waɗanda ba su amince da wannan ba. Saboda haka yanzu za mu miƙa shi shashin wato abin da ya shafi dokokinmu na Hisba, za su tuhume shi da wannan laifi da ya aikata, kuma za su gabatar da shi a gaban shari'a.
A safiyar yau ne gamayyar matasa a Caranci da ke karamar hukumar Kumbotso suka gudanar da zanga-zangar kin jinin lamarin mu'amalar auren jinsi da akidar LGBTQ. Gamayyar matasan Caranci a karamar hukumar Kumbotso sun gudanar da zanga-zanga suna neman gwamnati da sauran wakilansu su takawa duk wani batun na auren jinsi birki. A hiransu da Legit Hausa, Kamilu Hassan Abdullahi da ya jagoranci matasan ya ce ba za su zuba ido a shigo da abin da zai saba addini ba. Duk wata sadara ko duk wani tsari ko duk wani bayani da yake ɗauke Da yake ɗauke da maganar ta wani abu da ya shafi harkar ta neman maza ko wani abu wadda ya saɓawa addinin Musulunci, ba ma goyon bayanta, in ji Kamilu Hassan Abdullahi. Talla daga ma'aikatar yaɗa labarai a kafafen yaɗa labarai da ke Kano ana baranta gwamnatin tarayya da batun auren jinsi a yarjejeniyar Samowa. Gamayyar ƙungiyar matasan Caranci ta bayyana cewa akwai tarin matsaloli da gwamnati ya kamata ta mayar da hankali a kansu. Jagoran matasan Kamilu Hassan Abdullahi ya bayyana cewa matsalolin tsaro da na tattalin arziki sun addabi jama'a. Yayin zanga-zangar da suka gudanar a ranar Litinin, sun nemi mahukunta su magance durƙushewar naira da matsalar tsaro a Najeriya. A yammacin Asabar da ta wuce ne matasa, musamman masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano, sun gano wata ƙungiyar WISE mai ƙoƙarin aƙidar auren jinsi. Ɗaya daga cikin irin waɗannan matasa kuma waɗanda ya yi shahara wajen ayyukan kare haƙƙin ɗan adam, Misbahu Hamza, ya rubuta wasikar damuwa ga manema labarai ga gwamnati. A hiransa da Legit Hausa, Misbahu El Hamza ya ce akwai fargaba da dama da suka faɗa kamar guda uku, ciki har da ƙarfin ƙungiyar WISE a Kano. Misbahu Hamza ya bayyana cewa kwarya-kwaryar bincikensu sun gano ƙungiyar tana shiga ƙauyuka inda nan ne take yada aƙidar luwaɗi, maɗigo da sauya halitta. Ya ce suna ƙoƙarin yin haka ne ta amfani da masu ƙananan ƙungiyoyi na yaudarar da jama'a cewa za a ba su tallafi, musamman mata da marayu. Daga fargaban da Misbahu ya ce sun faɗa shine yanda ƙungiyar ta yi wa jami'an Hisba da na Karota bita a Kano, wadda ke nuna cewa da shirinsu suka shigo. Sai muke tunani, to Hisba ba su san su waye su ba ne, kawai sun amince da su har suka kawo musu ziyara har suka shirya musu bita da 'yan Karota, in ji Misbahu. Matashi Misbahu Hamza da wasikarsa ta hasko ayyukan ƙungiyar WISE ya bayyana cewa shi da sauran matasa na tsoron ƙungiyar ta WISE za ta ringa amfani da 'yan Kannywood wajen yada mugun nufi, amma ya ce sun zage damtse kuma sai sun gano abin da ya ture wa buzu naɗi akan batun, domin ba za su amince da lalata yaransu da su kansu ba. Bayan bullar wata ƙungiyar mai ƙoƙarin yada manufar luwaɗi, maɗigo, auren jinsi da sauya halitta a Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauki mataki. An ji kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Baba Halilu Dantiye, ya umarci hukumar Hisba da gudanar da bincike kan irin waɗannan kungiyoyi a Kano. Ya ce sam gwamnati ba za ta amince da samar da wata ƙungiya ko amfani da wani daftari ko takarda wajen barin auren jinsi, maɗigo, luwaɗi a jihar ba. Tuni hukumar kakkaɓe ayyukan badala a Kano ta Hisba ta bayyana matsayarta kan ƙungiyar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.